A cikin shirin namu na yau, za ku ji halin da masu magagin bacci ke shiga.
Ina magagin bacci kawai sai na ji na faɗa masa.
San zuciya ya janyo wasu matasa sibaran injin janareto.
A gaba yana tafiya sai mai shayi ne ce kai kai da ya dira inji ya gudu.
An gano gawar yarinyar nan Hanifa da aka ƙwace tsawon kwanaki ana neman ta.
Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ne.
Ba ma fa su kaɗai ba, akwai fannin nan namu na har ma da kalmomin fada. Ku dai masu sauraro ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu, bari mu leƙa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta ce a shirye take ta mara wa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano baya wajen gudanar da zanga-zangar da take shirin yi. Shugaban ƙungiyar Kwamar Karibi Haya Lawan Kabara ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon da FM da safiyar Alhamis ɗin nan. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta amince da ragewa matuƙa baburan a daidaita sahu biyan kuɗin shaidar tuƙi permit, wanda masu baburin sabo za su biya ₦12,000 a maimakon ₦18,000, yayin da waɗanda kuma za su sabunta za su biya ₦5,000 a maimakon ₦8,000. An cimma matsayin ne yayin zaman da suka gudanar a ofishin uwar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano da ke unguwar Farm Center. Har yanzu ana dakon bayanan bayan taron sirri da gwamnonin ƙasar nan 36 suka gudana a babban birnin tarayya Abuja a ranar Laraba, wanda ake sanya ran sun kalli batutuwan da ke damun al'ummar ƙasar wanda suka haɗar da matsalolin tsaro da lafiya da kuma ƙarancin abinci. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaishe da 'yar mutan Kabara. Yanzu kuma ga saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo mana akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan burin da wasu ‘'yan matan suke da shi, na in sun yi aure wai za su ci kwai, su fasa katan su ɓarka buhu. Daga bakin Khadija Abdullahi Tukuntawa.
Saƙon farko cewa yake ‘yan mata a rage buri daga Biliya Gibda shekara. Samun nagari shine mafita, in ji Kamal Nasara Dukawa. To mata a rage buri ko a shiga daga ciki a ra'ayin Nura Siniyo. Allah ya aurar da mu, saƙon Ummi Wailari. Baiwar Allah daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi daga Fatima Zura. Wannan shine sa rai da ce Allah ya datar da mu, in ji Nusaiba Tukuntawa. Allah ka haɗa mu da masu son mu mu yi aure. Saƙon Isiyaku Alikanwa. ‘Yan mata ku rage buri ku sa a ranku ibada za ku yi. Saƙo daga Maman Sultan.
An gaida DJ. Jigon rahotanninmu na yau zai yi duba ne akan magagin bacci da wasu mutanen kan yi, tunda dai su a iya cewa ‘yan tsakiya ne. Su ba a farke ido biyu ba kuma su ba bacci suke ba, sai kaga suna ta wani irin sumbatu da wasu irin abubuwa, kai ka ce mutanen wancan gida ne. Ciki har da wata da bayan an tashe ta daga bacci tana magagin ta turu akwati. Ta rinƙa ɗawafi tana zagaye a cikin gidansu. A zantawarsu da jakadiya Fatima Muhammad Umar.
Ni ma ban sani ba sai da safe da na tashi aka ban labari na ringa dariya.
Mahaifiyarta ta ce, a wani lokacin ma har fitsari take tsulawa a bakin gado, kai kaji sai ka ce ban ɗaki.
Akwai wata rana da na tashe ta da daddare ta yi fitsari. Kafin ta sako ma ta tafi ban ɗakin sai da aka sha dambarwa da ita. To bayan ta sako sai na ce mata fita ki fitsari, maimakon ta fita ta kama hanyar fitsari ba sai ta ɗau akwatin kaya ba ta cicciɓa ta ɗora a ka ta zaga, sannan dai da ɗan abin ya fara sakinta ta gano aka ringa dariya kuma ta dawo ta ajiye shi.
Ita kuwa wata da nata magagin ya tashi tsakanin ango da amarya ta tafi ta kwanta.
An taɓa tashi na in je in yi fitsari, kawai sai na fita na je maƙotanmu lokacin su ma ba su rufe gida ba, kawai na hau kan gadon matar na kwanta na ringa bacci, sai da suka juya su ga wace ce, sun ma yi tunanin yar su ce sa'ata, sai da suka duba sai suka ga ashe ni ce. Su kuma in gidanmu lokacin suna nan suna ta jira wai in dawo daga ban ɗaki in zo in kwanta, har wasu suna cewa wataƙila ai baccin ma na je nake yi a ban ɗaki.
To har da mafa wadda ta sa aka yi ta cigiyarta an zata ma ta ɓata.
Gida nan ana ta nema na. Ni dai tabbas na san an taso ni na tawo hanya, ina dawowa aka kai ni inda zan kwanta, sai da safe suke bani labarin abin da ya faru.
A ɓangaren maza kuwa wani da nasa magagin ya tashi ma sai ya faɗa cikin masai. Wai, kaga masu ceto sai.
Sai fama suke suna ɗaura hanci, ni dai na riga na toshe nawa. A yayin zantawarsa da jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa.
Zan shiga gida ina magagin bacci, an yi sabuwar masai a gidan, to sai na rasa ɗaki ne kawai sai na shiga, amma san na faɗa masan ba sai da na bugi da katako, aka miƙo min azara na kama na fito. Gaskiya na ji ba daɗi, sai nake jin jikina gashi nan yana irin ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayi haka. Da aka kai na asibiti ba na jin dai daɗin jikina.
Kar ka damu dan kayi ɗoyi, wasu sun ce duk wanda ya faɗa masai kuɗi zai yi, Allah ya sa idan na zo ka san min, amma fa iya kuɗin. Dakta Aminu Shehu, babban likita ne da ke sashen masu lura da ƙwaƙwalwa da ke asibitin Aminu Kano, ya ce, idan mutum ya yi magagin bacci a awa 1.5 na farko na cikin baccinsa, to magagin ne, amma idan ya zarce hakan, to ya zama cuta.
Shi wannan ciwo ne wanda ake samu na bacci wanda suka shafi bayan mutum ya fara bacci zuwa minti 90. Bai cika faruwa lokacin da safiya ta fara zuwa dare yayi nisa ba. Shine idan mutum ya shiga fanni na bacci na biyu, wanda a wannan ne mutum yake mafarki kuma yake iya tana mafarkin da yayi sosai. Ana samu a manya amma ba su da yawa kamar yara. Akwai buƙata a kawo mutum asibiti, akwai maganin da ake bawa wanda zai hana mutum ya tashi ya yi wayansu abubuwa cikin bacci.
Wannan labarin shine jigon rahotannin namu na yau. Za ku iya aiko da saƙon ra'ayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dakon. To a nan kuma makarantar Alu English Academy da ke Zuro, wacce ta yi fice wajen koyar da yin karatu da magani a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya, titin gidan zu, kowane zango wata 3 ne. Bayan ajin ɗalibai na kowa da kowa, akwai ajin VIP na rana da na dare, akwai ƙwararrun kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau, a kuma yanayi da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Alu English Academy da ke Zuro, sai a hanzarta a je kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu, a sayi fam da ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani, a kira 09092822329. Manufar ita ce samar da waraka kan matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo. A nan kuwa wasu matasa ne suka shiga hannun al'ummar unguwar Madabo da ke ƙaramar hukumar Dala bisa zarginsu da biye wa son zuciya, wanda masu iya magana ke cewa bacinta wajen sace injin janareto. Tun da fari matasan sun fake da shan shayin ne, inda guda daga ciki ya faki numfashi tare da hucewa shagon da janareton yake, ya kuma ɗauka ya gudu, wanda al'ummar wajen suka yi ihun neman taimako. Hakan ta sanya ya yadda injin tare da tserewa, aka kuma dafe sauran da suke teburin mai shayi.
Muna je shan shayi ne muna yi da kawai sai a gan shi da inji a gaba yana tafiya, sai mai shayi ne sai kai kai ya jira inji ya gudu. Mu kuma mai shayi sai ya rirriƙe mu. Mun ce to ku fa wancan ba a kama shi wato ku ne barayin duk tare kuke kuka ɗauki inji. Ni gaskiya ina ladama saboda ni na san ba da niyyar yi ne ba. Gaskiya dai mun yi nadama abin da muka yi.
Tuni dai aka gurfanar da su a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, inda bayan an karanta musu tuhumar suka amsa. Kotun kuma ta ce da jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Ali Badawa, ya wuce da su zuwa ranar 2 ga watan gobe, a dawo da su su karɓi hukuncin, kamar yadda jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya rawaito daga kotun. Rundunar 'yan sandan jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta yi bayanin yadda aka kama waɗanda suka yi garkuwa da yarinyar nan, Hanifa Abubakar, da ma yadda aka tono gawarta bayan da suka kashe ta kuma suka binne ta.
Wanda nasara ta kai ga kama wasu mutane guda biyu. Da farko Abdulmalik Muhammad Tanko, ɗan kimanin shekaru 30 da ke unguwar Tudun Murtala, da kuma abokinsa Hashim Isyaku, ɗan kimanin shekaru 37, tare da wata mai suna Fatima Jibril Musa, yar kimanin shekaru 27. To ita ma dai Fatima yanzu tana hannu. Daga bincike da aka fara, Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ne, tana karatu ne a makarantar da yake koyarwa. Ya sace ta, ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 6. A yanda ya faɗa, ya bata guba ta sha, wanda kuma.
Ta mutu, suka ɗauke ta suka sa a buhu suka tafi da ita wannan makarantar, suka yi tono suka binne ta. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu.
Ya Allah, ka ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Amin.
Makarantar Jammaja English Academy ta buɗe sababbin rassa guda biyu a nan Kano, ɗaya a Multara, ɗaya kuma a Zoo Road. Reshen Multara an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Kurna, Bacirawa, Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa da Wanau, Tumfafi, Ungwaggo da dai sauransu. Reshen Zoo Road kuma an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Tukuntawa, Sheka, Tudun Maliki, Maidile, Sabuwar Gandu, Sallari, Karkasara, Hausawa, Gandun Albasa, Court Road, Shagari Kwatas da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fom a yanzu haka. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rajista ne kaɗai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bowl. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022, domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729 ko kuma 09094764694.
Marabanmu. To yanzu kuma za mu je ga jakadiya Aisha Ibrahim Abdul, ɗauke da fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na tabdijan ya yi duba ne akan doki wanda al'umma da dama kan hau, musamman ma a lokacin bikin sallah ko kuma lokacin yin kilisa. Sai dai da dama al'umma ba sa bambance sunan tsohon doki da kuma matashin doki. Wannan dalilin ne yasa filinmu na Baba Suda ya zagaya cikin al'umma don jin koya sunan saurayin doki.
Saurayin doki kawai.
Sunan shi Goɗi.
Baɗan doki fadari sunan shi.
Matashin doki.
Sunan saurayin doki boyfriend house.
Filin namu bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tuntuɓi masana don jin sunan saurayin dokin.
Sunana Shehu Muktar Unguwar Gini da ake kira Shehu Madaki. Sunan saurayin doki ana ce mai safi, ce ma safi yaron doki. Dan har wani sa'in ma mace mai suna Safiya akan ce mata safe safe yaron doki, kuma wani sa'in akan ce maje gaba yaron doki.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
An gaida Indo. To daga tabbijan ɗin kuma sai dattijo, jakada Abubakar Saba nake nufi, da zai kawo mana fannin nan namu na kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar mazgai, ko mai kalmar ta mazgaye take nufi? Ga dai shamakin ɗan rimin Kano, Alhaji Abubakar Sabo Kurawa, wanda shine zai mana cikakken bayanin ma'anar kalmar.
Abin da ake nufi da mazgaye hauni, daga lokacin da aka buƙaci juyawa ɓangaren hauni, ma'ana hagun kenan, shine sai a ce mazgaye hauni, ana nufin a juya ɓangaren hagu. Daga lokacin kuma da aka buƙata a juya dama, za a ce mazgaye dama.
Misali kamar mai martaba ko kuma wani basaraki zai wani abu da ya shafi dama ko hauni, akan amfani da wannan kalma.
Eh, shine abin da ake amfani da shi a ce mazgaye hauni.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take banta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa, ciki har da 'yan biyar tarakan zazu, har ma da Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne ya sanya mini idanu, sannan kuma ya kasance jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u shi ne ya tace shirin kuka ji shi zanzan. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu.